Assalamu alaikum al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana barka da sallah da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya sa mun yi karɓaɓɓiyar ibada. Zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon ta'aziyyata ga ɗaukacin 'yan uwa abokan sana'a da kuma 'yan uwa ga Mama Daso. Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Sa'an nan zan yi kira da masoyana na ƙasar Cote d'Ivoire, musamman na cikin garin Abidjan da nake a hannunsu a yanzu, cewa zan gabatar da wasana a zuwa anjima nan da ƙarfe 4 idan Allah ya kai mu a Jami, kamar yadda sanarwa ta gabata insha Allah. Allah ya ba da ikon zuwa, sai kun zo. Naku Nura M Inuwa. Assalamu alaikum al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana barka da sallah da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya sa mun yi karɓaɓɓiyar ibada. Zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon ta'aziyyata ga ɗaukacin 'yan uwa abokan sana'a da kuma 'yan uwa ga Mama Daso. Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Sa'an nan zan yi kira da masoyana na ƙasar Cote d'Ivoire, musamman na cikin garin Abidjan da nake a hannunsu a yanzu, cewa zan gabatar da wasana a zuwa anjima nan da ƙarfe 4 idan Allah ya kai mu a Jami, kamar yadda sanarwa ta gabata insha Allah. Allah ya ba da ikon zuwa, sai kun zo.